Mansura Isa ta nemi Hadiza Gabon da Maryam Yahaya su yi ƙaran Tanimu Akawu kan kalaman cewa matan fim suna samun kuɗaɗe ne ta hanyar karuwanci kawai. Tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta mayar da martani kan kasafin da Tanimu Akawu ya yi wa matan masana'antar shirya fina-finan Hausa na bin mazan banza da kuma yin sana'ar karuwanci.
Uwa mahaifiya ba yake a duniya hasken.
Mansura, wacce ta kasance mata ga jarumi Sani Danja, ta bayyana cewa ya kamata Maryam Yahaya da Hadiza Gabon su maka Tanimu Akawu a kotu don maganin gaba.
Ya abar faharina, ke nake kira ummina, umma ina san.
Tsohuwar jaruma Mansura ta kuma yi kira ga shugabannin masana'antar da su shigo wannan lamari don a ƙwatar wa matan masana'antar haƙƙinsu.
Raina mai son ganin ci gabana, ta bani lokacin ta har da ma dukiyarta, ba dare ba rana.
TV Hausa ta wallafa a shafinta na Facebook cewa Mansura Isa ta bayyana cewa matan fim jajirtattu ne wanda suke shige da fice don samun na kansu. Ta ƙara da cewa baƙin ciki ne kawai Tanimu Akawu yake yi don bai da shi.
Uwa mahaifiya ba yake a duniya.
Ga dai abin da Mansuran ta faɗa akan wannan al'amari. Ba yin 'yan matan nan ba ne, yin Allah ne, kuma mutum bai isa ya ja da ikon Allah ba. Kana matsayin uba, amma kana zagin yaranka don kawai sun fi ka arziki da kuɗi? Tsantsar baƙin ciki ne kawai, ba wani abu ba.
الأم هي التي تم ذكرها ثلاث: أمك، أمك، أمك.
A 'yan watannin baya ne dai labarin ya watsu cewa shahararren jarumin wasan Hausan nan na masana'antar Kannywood, Alhaji Tanimu Akawu, ya bayyana cewa yanzu haka ya kai kimanin shekaru 18 yana fafatawa a harkar fim.
Ɓata ranta. All I do shine faranta zuciyarta. Kin sha wuya a kaina, aikin yi bajin.
Jarumi Tanimu Akawu ya yi maganar ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a wani gidan rediyo mai suna Human Rights da ke garin Abuja, cikin shirin dandalin fina-finai. Jarumin ya bayyana cewa matan fim ɗin suna bin mazan banza masu kuɗi da masu mulki, shi yasa suke samun kuɗi, a cewarsa.
Share kukana, ya abar faharina, ke nake kira ummina.
A cikin hirar ne jarumin ya bayyana cewa motar da Hadiza Gabon ke hawa kaɗai za ta iya siyan motocinsa guda 10. Ya ƙara da cewa shi EOD ce ke hawa, kuma ya siye ta ne da kuɗin shi.
Taɓa ba, dan ba za ki so na taɓe ba, ne addu'a ga sarki dan ya kare.
A cikin hirar ne dai jarumin ya ƙara bayar da misali da jaruma Maryam Yahaya, ya ce, kallo kawai ta zo yi aka sanya ta a cikin fim ɗin Mansur. Amma yanzu wayoyin da ke hannunta sun kai na kimanin naira 800,000. Ka san ko ba a fim ta samu wannan kuɗin ba. Saboda nawa ne duka ake biya a fim ɗin?
Faharina, ke nake kira ummina, uwa mahaifiya.
To ita dai magana an ce zarar bunu ce, kuma ya kamata mutum ya yi tunani kafin ya furta magana, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa cewa ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.
AY on the beat.
Wannan zaɓi ne ya rage ya namu, domin an ce kukan kurciya ma jawabi ne, mai hankali ne kaɗai ke ganewa.
Bado Enalamin Triple إهداء لأمهات.
To Allah dai ya sa mu dace. Amin.
Mahaifiya ba yake a duniya hasken idaniya.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.